Ya ce a yawma idin tuhaddithu, za ta ba da labari. Me kenan ita ƙasa da ake magana a kai? Akhbaraha, wato labarin abin da ya ƙunshi cikinta, duk abin da aka aikata a kanta na alkhairi ko na sharri sai ta ba da labari. Wani ne mata umarni? Allah maɗaukin sarki shine auhalaha, ya ba ta umarni ta ba da labarin. Kuma tunda an ce ki, ba za ta fasa ba, duk abin da aka umarce ta sai ta faɗa. Akwai hadisin da manzo Allah yake cewa atadruna ma akhbaruha? Sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su ne suka sani. Sai manzo Allah yake ce musu an tashhada ala kulli insanin bima amila fiha. Za ta ba wa kowane mutum, za ta ba da labari shaida akan abin da ya aikata. Za ta zo ta ce a fulan amila kaza wa kaza wa kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ina fata mun gane, shine yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Wannan kuma yana daga cikin ayan da suke nuna mana babban wa'azi. Lallai mai iya ƙoƙarin mu wurin wa'azantuwa da wannan, za mu ga Allah madaukakin sarki ba zai rage komai ba, kamar yadda ya faɗa ahsahu Allahu wa nasu. Allah madaukakin sarki ya kididdige komai, amma su wanda suka aikata abin sun manta. Sannan za a ba kowa ya karanta littafinsa. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai tilasta gabanka su ba da shaida, ƙasa za ta ba da shaida, kaza zai ba da shaida. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wannan duk abu ne da ya kamata ɗan adam idan ya karanta shi ya lura da shi ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wannan hiya ahkamu ayatin fi kitabillah, saboda ta faɗi komai. Gashi duk abin da ka aikata ko menene za a faɗi cewa ga abin da ka aikata, sannan kuma gashi za a saka mai akai. Idan alkhairi alkhairi, idan sharri sharri. Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani. A yau mai idin yasturun nas, al-isdar shine mutum ka fuskanto abu, to tattaruwar da za a yi a mawqif shine yadda ake hisabi, inda ake tsayuwa, za ga mutane daban-daban. Ashtatan shine asnafan, wato kala-kalan mutane. Nan za ga kaza sun zo, wannan ma sun zo, kowa da kowa zai zo, kowa a rarraba, wannan ya zo a mai, wannan ya zo a mai. Me zai kamu? Me zai kawo jama'a? Li warau a'malahum, kowa zai ga aikinsa, min alhasanati was sayyi'at. Idan aikin kirki kai zaka gani, idan aikin a shirme kai shi ma wannan zaka gani. Wanda ya na kirki a bashi aljanna, wanda ya mummuna a bashi azaba. Allah ya kiyashe mu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wato zai ga aikinsa, sannan kuma zai ga sakamakon aikin. Abubuwa guda biyu gaba ɗaya zai gani, da aiki da sakamakon aiki. Akwai hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito a cikin As-Sunan al-Kubra, wanda ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce mai Sa'a radiyallahu anhu yake cewa na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai na ji yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sai yake cewa ma ubali alla asma'a ghayraha hasbi hasbi. Yana nuna kamar wannan ta ishe shi wa'azi, a ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan kuma za mu iya sashi daga cikin tafsirun nabawi, wato tafsiri na Nawa sallam yayi, wanda yana daga cikin abin da ya kamata mu gane bambanci tsakanin a tafsiru bis sunna da kuma tafsirin nabawi. A tafsirin nabawi ba shi da yawa, waɗansu malamai suna kai shi kusan 190 da wani abu, waɗansu suna cike 200. A tafsirin da manzo Allah sallam ya fassara, alal misali da manzo Allah yake karanta faɗin Allah madaukakin sarki wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, yake cewa ala innal quwwata hiya rami, ala innal quwwata hiya rami, ala innal quwwata hiya rami. Kaga wannan min qabila tafsirin nabawi, ina fata mun gane. Kaga amma wato kama at-tafsiri bis sunna, kaga shi wannan alal umum kenan, zai iya kasancewa manzo Allah sallam ne yayi, kuma zai iya kasancewa wani ne yayi. Shi yasa a tafsirin nabawi idan aka ambace shi shikenan dole ka karɓa, ba yadda zaka yi. Amma a tafsiri bis sunna malamai suna sa shi min babil ijtihad, li'annahu qad yakunu khata'an wa qad yakunu sawaban. Zai iya kasancewa ka ɗauki wannan aya ka haɗa ta da wannan hadisi sun dace.
Zai iya kasancewa kuma haɗawar da kai ba kan daidai ba ne. To kaga wannan babi na ijtihadi yana shiga ciki. Amma idan aka ce tafsirin nabawi, kaga qat'an a karɓaɓɓe ne, kuma lalle za a yi amfani da shi. Ina fata mun gane. Yana daga cin abin da za mu fahimta a taƙaice game da waɗannan ayoyi da muka karanta cikin suratul Zalzala, a cewa idan muka duba wannan rana da Allah maɗaukakin sarki ya ambata cewa idza zulzilatil ard zilzalaha, Allah ya ba da labari ƙasa za ta tunkuɗo da abin da yake cikinta. To lallai duk wanda ya kasance abin da aka tono ɗin aka same shi cike da alkhairi, hakika ya samu babban rabo. A kuma yana daga cin abin da ya kamata ya tsaye da mu mu lura sosai shaidar da ƙasa za ta ba da ranar gobe kiyama game da duk ayyukan da muke a aikatawa. Sannan za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya suranta wato sura na tsatsiya, kuma sura da ta kamata mu fahimta game da ya ɗan adam zai koma ranar gobe kiyama, yau mai izin yasdurun nasu ashtatan liyara a'malahum. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a wannan ayoyi, duk irin aikin da muka aikata, duk irin saɓon da mutum ya yi, kada ya ɗauka ranar gobe kiyama zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka yi za ka gan shi ayanan bayanan. Duk abin da ka aikata, kada ka ɗauka Allah maɗaukakin sarki baya gani ko ba za a lissafa ba. Yana nan a rubuce, kuma za a lissafa shi bidiqqa mutanahiya, wato zai kasance an mai ƙididdiga ta ɗaya bayan ɗaya. To ya kamata lallai a mu kula da wannan, ya kamata mu kula da aikin da muke, saboda ranar gobe kiyama za mu gan shi a cikin safahar mu ta aiki da Allah maɗaukakin sarki ya tanada.